Ni ba ban taba zata wani professor a ƙasar nan ya iya raddi ba sai da aka taba nashi a nan Kano. Wallahi da na jira diri na ji mamaki. Nace ashe ka iya raddi? Ake taba Allah a Kano, ake zagin manzon Allah a Kano, amma saboda ƙungiya da kungiyanci ka ki kai raddi. Dr. Tauhidi yayi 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 yayi, amma ka fito ka kare shi ka ki, sai ka ce wai da baka so ka yi magana ba ne. Ashe ka iya raddi dama? Kungiya da kungiyanci. Baba Ya'u ya ce ƙungiya shegiya. To Allah ya shirye ku. Ba idan ka taba tauhidi wai bid'a ce. Ba irin bakar maganar da ba su gaya mana ba, wayannan yaran sun zo za su bata tafiyan sunna, sun zo za su yi kaza, sun zo za su yi kaza, a'a an musu mummunan tarbiyya, ba sa ganin mutuncin kowa. Oh, ashe lokacin ba taba ku ba ne. Mun gane yanzu, mun fa gane karatun mu. Wallahi har 'yan bid'a sun gane, suka ce me yasa a da a baya ba ku yi wannan raddin ba? Ashe abun kungiyanci ne. Malam ya ce kaga irin wayannan malaman, wa haula'i itaqadu anna at-tauhid bid'atun, su sai suna ganin kira zuwa ga tauhidi bid'a ne ma, kaman wani sabon salo ne aka samu shi. Wa ankaruhu ala man da'ahum ilai, suke inkari akan wanda ya kira su zuwa ga wannan tauhidin. Wa abu ala man akhlasa al-ibadata lillah, suke aibanta wanda ya tsarkake bautansa zuwa ga Allah, shi kawai Allah ya fuskanta, shi kawai Allah ya fuskanta. Sai suke inkari akan wannan. Allah ya shiryar da mu. Malam ya ce kaga wannan shine wato ainihin a kenan malam ya gama da wannan. Yace saboda haka wannan ba tafiyan musulunci ba ne. Tafiyan musulunci shine manzon Allah ya zo ne ta kira zuwa ga addini, tabbatar da addini. Wala Garba asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha ashanibu tagut. Dukkanin su kira zuwa suke zuwa ga tauhidi. Kira zuwa ga tauhidi shine kira wanda yake mafi girma. Yawa yasa na zo na yi wani magana a nan kwanakin babu kuma ta nace wani malami cikin malaman ƙungiya gayyatansa aka yi wani ƙasa daga cikin ƙasashe a nan, ya tafi wai da ya je kawai lakca musu akan wai illan talauci. Na zo na yi magana shi ya guntsa, nake cewa malaka yi asara, ka tsallaka ka tafi har ƙasan da malam fa a ƙasan wallahi wallahi Ustaz akwai wanda suke daura binti yanzu haka a ƙasan. Akwai waɗanda suke ce musulmai ne, amma wallahi ba su sun zata baka sallah sai ka kai shekara 40, baka sallah sai ka kai shekara 40 a ƙasan da ya je. Amma da ya je wallahi har ya bar ƙasan malam lakca musu akai wai illan talauci da ya ce da yake ita ta kashe ubansa. Fitinan talauci yayi, wai fitinan talauci da nake ita ta kashe ubansa kuma yana tsoronta. To mu babu tsoron talauci mu. Sai ya guntsa, da ya guntsa wai ce mun yake ya kamata dai wani lokaci a dinga dan mana uzuri ana sassauta mana. Nace a to kuma ku dinga sassautawa Allah, kuma ku dinga yin abin da Allah ya sa ku. Yawa, ku dinga yin abin da Allah ya sa ku. Ka tsallaka ka tafi har wani ƙasa, ƙasan da ba tauhidi a cikinsa, bai zaune da kafansa ba, kana malami a kunna maka kyafara su ma kuɗin jirgi ka cika jinsu a banza ka dawo, wai talauci ka musu karatu a kai. Allah kai, Allah ya sauke malam. Malaman capacity da kake kallon su, Allah ya shirye su kawai malam. Allah ya sauke. Shine to shine ya zo wai ya guntsa. Nace a to he kai haƙuri, ai haka dama shi karatu haka yake. Yawa, an kaji kawai ka gyara. In aka biyo ta kanka shi ma mai karatun wata ran ta kan kansa yake bi. Haka ne ai. Ai dama ita da'awar sunna gyara ne. Kai da kanka kana yi kana mutsinin kanka. Akwai ranar da karatun kanka naka mutsuna. Annabi ya faɗa kai aiki da shi. Annabi ya ce ka dangala wando, ka dangala wandonka. Ka gane cewa ba za ka zama cikakken Ahlus sunna ba sai ka dangala wandonka saboda umarnin annabi ne. Annabi ya ce ka tsai da gemu, ka tsai da gemu, ka daina askewa. Wannan shine, in ka aske kai fasiki ne. Shine ka tsai da gemunka. Rike tarbi, ka daina riƙe tarbi, ka tsinka ka watsar. Tarbi kayan sharri ne, tarbi kayan tsafi ne. Yawa, shine ta'atuhu, kai biyayya wa annabi. Da tarbi fa na ja da wannan counter da ake irga duk carbi sunan su. Kar ka tsaya kana wani walan keluwa, a'a ai shi riƙe shi ba laifi ba ne saboda irge. Malaman capacity kenan. Ka ɗauki fatawan malaman capacity, ka ɗauki fatawan malamai rabbaniyin. Shine ba kai ba carbi.
Ba kai ba carbi, carbi yayi nashi hanya, kai naka. Carbi alama ne na yan bid'a, kai kuma Ahlus sunna ne. Kana Ahlus sunna, idan kai ba bage ba ne, me hada ka da carbi? In kai ba rubebbe ba ne, me hada ka da carbi? Carbi yayi nashi hanya, kai naka. An ji wannan? Allah ya sa mu dace. Wa tarku ma wa tasdiquhu, gaskata duk abin da annabi ya zo da shi. Wallahi ka karyata ɗaya daga cikin abin da annabi ya zo da shi, kai kafiri ne. Yawa. Shi yasa kaga ƴan kalakato na masussuka, wai suna ce masa musassakatul kazzabi ko? Shine na masussuka, kaga su zindiƙai ne, kafurai ne. Duk mai akida irin nasu, in dai an karantar da shi ya sani ya ƙi ya gyara, kafiri ne shi. Duk mutumin da ya ƙaryata annabi Muhammad cikin abin da ya faɗa guda ɗaya, arne ne shi. Wannan kenan. Ga wani maganan kwana a ciki. Wannan kenan. Wa tarku ma naha anhu, ka hanu akan abin da annabi ya hana. Kan annabi ya hana ka abu, ka hanu. Yawa, kar ka zauna za ka yi walan keluwa, ka hanu kawai. Wal iktisaru ala al-amali bi sunnatihi, ka taqaita akan aiki da sunnan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa tarku ma adaha min al-bid'i, ka bar duk abin da ba sunna ba na bid'a, kai nesa da shi. Wal muhdathat, da abin da aka kirkira, kirkirarrun al'amura, kai nesa da su. Wa taqdimi qawlihi ala qawli kulli ahadin, ya zama na maganan annabi yana gabatuwa akan maganan kowa a gabanka. Akan maganan annabi da aka iya samun saɓani da kowa. Yawa, ka rabu da followers, ka riƙe sunnan annabi, yafi ma sauƙi. An ji wannan? Wannan kenan. To wannan kaga idan mutum bai fahimci wannan ba, sai ya zata ita sunna ƙungiya ce. Shi yasa alhamdulillah kaga wannan kadiyan da ta faru tsakanin Ahlus sunna a Kano, ai ta zama alkhairi. Walqiya, ina ganin Walqiya jarida sun buga wani abu, suka ce analysis sun yi ya tabbatar musu kusan yan bid'a muridai kusan mutum miliyan 1 suka fita ina a dariƙa. Wannan analysis din sun in ya tabbata to alheri ne wannan. A lokacin iyaka na abu da iyaka na sayin, ka san mutum nawa ta tsamo? Ai ba za a iya sanin yawan su ba, sai dai ka kirdada kawai. To idan masalan mutum miliyan 1 sun baro ɗariƙa, kaga ai alhamdulillah. Iyaka kawai gyaran da dan musu muridan da suke dawowa yanzu shine suna ta cewa sun baro ɗariƙa sun koma izala. A'a, ku ce kun baro ɗariƙa kun koma Ahlus sunna. Saboda ita ma izalan ƙungiya ce, matsala ce ita ma. Ƙungiya da ƙungiyanci matsala ne. Saboda haka ka baro ɗariƙa ka zamo Ahlus sunna. An ji wannan? Ba ƙungiya ba ƙungiyanci. Wannan shine. Yawa. Saboda haka muna mara balale da muridan da suka bar ɗariƙa. Allah ya ƙara muku tabbatuwa akan sunna. Amma sunna ba a yin ta da jahilci. Saboda haka ku nemi malamai su karantar da ku, malaman kuma na sunna. An ji wannan? Ku karantar, ku yi karatu, kuma sannan idan ka fito daga ɗariƙan Tijjaniya, kai tsaye akwai kuskuren da wasu suke, kana fitowa daga ɗariƙan Tijjaniya sai ka mai da kanka malami a sunna kuma ba tare da kai karatu ba, matsala ne. Matsala ne wannan. Saboda haka duk wanda ya fito daga ɗariƙan Tijjaniya ko daga wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyi ya koma Ahlus sunna, dan ita Ahlus sunna ba ƙungiya bace. To abu na farko da ake buƙata da shi, muna neman abu uku a wajensa. Abu na farko, neman ilimi. Abu na biyu, haɗa alaƙa da malaman sunna, malaman Allah wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wato ainihin wadata su da fahimtar sunna ɗin da kuma karatu. Abu na uku, haɗa alaƙa da abokai Ahlus sunna da tsamuwa a cikin mutanen banza. Dan ita bid'a masifa ce, matuƙar kana tare da masu yin ta kuma ka bata, akwai matsala. Yawa. Ina ba ta an gane ai. To shi yasa kaga akwai buƙatar zurfafa karatu. Idan mutum ya fito ya baro bid'a ya dawo cikin sunna, to yana buƙatar yayi karatu tukuna ya fahimci wasu abubuwa. Shi yasa kaga akwai wani, ina ga mawaki ne ko a jihar Kano, wannan something Mai Dubun Isa ɗin nan. Yana ƙoƙari ya baro cikin bid'a ya dawo cikin Ahlus sunna, amma yana buƙatan karatu. Yana buƙatan karatu, yana yin sharhi akan abin da yafi ƙarfin ilimin sa. Abu ne wanda yake buƙatan ka je kai karatu a cikin littattafan malaman sunna tukunna. Saboda haka shi yasa nasiha zuwa ga Mai Dubun Isa. Alhamdulillah, sunna tana maraba da kai a yayin da ka shigo cikin Ahlus sunna. To amma Qur'ani yana gaya mana wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi muna maraba da lale da kuma yi maka fatan alkhairi da ƙoƙarin da kake yi. Akwai kurakurai dai guda biyu. Kuskure na farko shine akwai bukatan kusanci da kake buƙata tare da malaman sunna.
Ka yi karatu, kuma karatun a wajen malamai masu jin tsoron Allah. Akwai malamai da muke kyautata musu zato a nan jihar Kano, akwai irin su Malam bin Usman, suna da ƙoƙari sosai, malamai ne wanda suke ƙoƙari wajen karantar da sunna. Akwai irin su Malam Tirayim ɗin, kusan shi muke gani a cikin dai malaman sunna wanda ya tsaya babu kafansa baya rawa. Yawa, sai kuma sauran wasu malamai wanda ake kyautata musu zato wanda babu dai laifi dai, alhamdulillah dai. Yawa. So saboda haka akwai buƙata dai ka menene, ka kusanci malaman wa? Malaman sunna masu tsoron Allah wanda za ka yi karatu a jikinsu. An gane wannan? Abu na biyu shine ya kamata ka sani a tafiyan sunna babu kiɗa. Ba laifi ba ne ka zamo mawaki, amma kuma kana raddi da waƙanka amma ba kiɗa. Dan wasu lokuta da ka ga yana yin wasu waƙe, wasu da kiɗa wasu babu. Akwai buƙatar mene ka watsar da wannan kiɗa din, saboda wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Shi Qur'ani baya yiwa da tafiyan sunna, baya yiwa tare da kiɗa. Manzo Allah yana da waɗanda suke masa waƙa amma ba sa kiɗa kwata-kwata. Hassan bin Sabit yakan yi waƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya kuskure a wani waje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa gyara. To amma ba sa sa kiɗa, saboda kiɗa da manzon Allah ba sa haɗuwa. An gane wannan? To saboda haka malami dubun isa, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya baka dama da kuma ikon gyarawa, a koma a yi riko da sunna yadda ya kamata, kuma kusanci zuwa ga malaman sunna wannan dai ƙara maka abin nan. Da ka iya yin wani hijira ma, da ka iya ɗauke kanka, mutane su daina ganin ka da wasu ƴan lokuta, ka je ka samu ladabi a gaban malaman sunna. Akwai malaman sunna a Katsina, akwai a Zaria, akwai sosai, kuma duk wanda ya ganka ya ga cewa ka zo ne domin ka karanci sunna, ka je ka yaɗa ta a cikin al'ummanka da ƴan uwanka, babu shakka zai baka gudumawa matuƙa sosai. Saboda haka lalle ba a yin sunna ba tare da karatu ba. Duk wanda ya baro cikin bid'a ya taho cikin sunna, to akwai buƙata a karantar da shi asalin madaran sunna, ya fahimce ta daga tushenta, daga mambayinta. Allah madaukakin sarki ya datar da mu.